Fama da mura zai iya amfani da albasa domin ya magance matsalarsa. Ana buƙata ya samu albasa, yanka ta sala sala, ya samu kofin ruwa mai ɗumi ya zuba a cikin albasar. Daga nan sai ya samu suga ko zuma ya zuba a ciki. Sai a bar shi ya 24 hours a haka. Daga nan sai ya ɗauko shi ya tace, ya sha cokali 5 zuwa 6 a rana. Da izinin Allah zai rabu da murarsa. Haka mai fama da matsala ta asma zai iya amfani da albasa domin ya magance matsalarsa. Ana so ya samu albasa ya markaɗa ta, sai kwaɓa ta da zuma. Adadin zuma ya kasance shine adadin albasar. Sai yake shan cokali ɗaya duk bayan awa 3. Attack na asma ɗin nan zai tafi. Wato mutum da yake sha ne a lokacin da attack na asman ya zo masa, ko kuma lokacin da yake jin baya gane wa numfashinsa. Sa'annan wanda kunnensa ke fidda ɗiwa, shi ma zai iya amfani da albasa domin ya magance matsalar. Ana so ya yanka albasa sala sala, sai ya manna shi a bayan kunnensa. Wannan zai sa ya zazzagar masa da wannan ɗiwa da yake cikin kunnensa. In ya ga dama kuma sai ya jajjaga shi, sai ya manna shi a bayan kunnen. Mai matsala ta prostate inflammation kuma ana buƙata yake cin albasa akai akai. Sa'annan a samu albasa a ɗuma ta yana ɗorawa akan marasa. In kuma prostate inflammation kake fama da shi, ana buƙatan ka ke shan cokali 2 na juice ɗin albasa a kullum. Ma'ana ka tatsa ruwan albasa ka sha da safe, ka sha da yamma. Ɗa namiji kuma da yake buƙatan ƙarin kuzari, ana so ya samu albasa guda uku, a jajjaga su, a matsa ruwansu, sai a gaure ruwan da zuma, zumar ta kasance gurgudan ruwan wannan albasa. Sai a ɗora shi akan wuta ya tafasa, ya tafasa har sai wannan ruwa ya fara shanyewa, ya zamanto ɗan kaɗan. Daga nan sai mutum yake shan cokali ɗaya duk bayan cin abincin rana. Amma idan mutum ya samu